Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun
Ya ku jama'ar wannan gari, ina yi muku murna da zuwan wannan damuna ta bana. Sannan ina yi mana albishir da cewa takin zamani ya iso, yana nan jibge a babban rumbu.
Kware kwani ne shaida.
Sannan ina tunatar da ku cewa bayan an kammala yi wa yara allurar rigakafin bana na wannan karan, to wannan taki za mu ci gaba da rabonsa ga waɗanda suka biya kuɗaɗensu na bara.
Ranka ya daɗe, yaushe za a kammala mai wa yara allurar rigakafi?
Kai, Malam Sule, kai ka cika tambaye-tambaye. Irin wannan yawan tambaye-tambaye ne aka hallakar da mutanen farko irin su Bani Isra'ila, irin su Bani Ubayya, irin su Daka ya nutsu.
Liti, ƙyale shi. Jibi-jibi za a fara rabawa.
Haka nike so in ji, ranka ya daɗe.
Sannan duk wanda bai kawo yaron shi allurar rigakafin ba, ya yi ƙoƙari ya kawo yaronsa a yi masa. Kun ji ko? Kun ji ko? To mun gode.
Ka fita daga idona.
Na ki da fita daga idon ki, Mairo.
Ka fita daga idona, ban da mutunci, ka fita daga idona. Ke mace ne wai ka shiga sama.
Kai Mairo. Billahi lazi in ban daga daga da ke a gidan nan ba dan kwal uba nake.
Ni za ka yi daga
Ke zan yi daga daga da ke, Mairo. Kai. Mairo ta min abin da baka ka san Allah.
Idan ka
To tsaya, dakata, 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 ke Mero, dakata.
Me?
Na fuskanci abin naki babba ne. Ba za a gaya miki magana ki ji ba ko?
Ba zan ji ba.
Mero. A kin san Allah a adu. In ban
Shi ne daidai da ke kuma shi zai miki
ina miki magana ba ka saurari na. Kan buge.
Laga baba nan.
Salamu alaikum. Ina matan gidan nan ne? Kyauta? Ina sauran suke? Ina kuke?
Me gida?
Dukan ku kun shige Yawa.
San da zuwa.
Ke me kike ci ne haka ta ba?
Gyaɗa mana.
To. Kyauta?
Na'am.
Ke ce babba a gidan nan. Me ake buƙata?
Kayan abinci zai kan rumbu ya yi ƙasa.
Ta bawa, ke kuma fa?
To, man gyaɗa dai ya yi ƙasa sosai ɗaura ɗan hikin nan. Su magi, su gishiri dai duka har da su kanwa duk dai muna buƙata, tunda ka san abu ne na saukewa da ɗorawa.
Yayi. Zulai amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan uwar gida. Ake buƙata, Zulai?
Babu.
Babu, Zulai?
Babu.
To shikenan. Kuna ji? Zan sa Liti ya je rumbu ya ɗebo duk abubuwan da kuke buƙata. Amma idan kuka sake kuka yi izgilanci da shi ya ƙare kafin jibi, to za ku haɗu da fushi na, Kyauta.
Haba, wani irin magana ne wannan? Yaya Gidanka fa kullum a cikin baki ake fa, safa da marwa ake tun safa har dare fa. Aikin mu kenan fa, mu girka mu sauke mu kuma mai da wata tukunya, kuma ka ce a'a ga 'ya'yanka zagada zagada samarin na suwaye suke cinye abincin ba su ba.
To ta bawa dan gida ana yin baki ba za a yi abu daidai wa daida ba, sai ku yi ta ci kamar wata fara? A'a. To shikenan, wai ina ma yaran suke ne? Ni tunda na shigo ban ji ɗuriyarsu ba.
To ai yara ka riga ka sani, muddin suka ji motsinka kowa shiga taitayin shi yake a cikin gidan nan.
Lallai lahira da kallo. Kaza.
Ka ce menene? Ko an kashe ɗan uwar gida?
Ke baki san wasa bane.
Magana kake nema? Na da ita?
Ke baki san wasa bane. Haba haba.
To, dama na manta ban gaya maka ba.
Na.
Wannan matar malamin ta zo take ce mun suna buƙatar taki in an tashi rabawa. Da Allah da Annaba a taimaka a sa sunan mijinta.
Ai taimako ne da an tashi rabon ki tuna mu ko?
Insha Allah.
Yawwa.
Wato Allah ya baka yawan rai, yadda ruwan bana ya samu abubuwa suka yi yabanya suka yaɗo kore sharshar aka samu amfani. Babu mutanen da basu ji daɗi ba sai wasu kalilan da suka yi asara. Kuma duk hannun da ya saba irga riba wata rana zai irga faɗi.
A dole ne.
Yanzu an wayi gari mutanen nan yadda aka dinga yaudarar mutane ana musu ƙarerai, za a baku za a baku, a kaga ai ba ɗin ba.
Ina fa aka bayar?
Wani ranka yadda ya za a yi da rabon takin bana ne?
Ƙauye da birane tabbas ba a gaza dace ba, ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba.
Kai,
Wato Liti, yadda aka yi bara haka za a yi shi bana ma.
A'a.
Allah ya yarda.
A'a ranka ɗe, ha ba ranka ɗe. A ce ta tura kullum ba a sabon ci gaba? Ranka ɗe, kamata ya a cikin kashi 5 na bana a ɗauki bisa 4. A barwa manomi bisa 1.
Haka ko Liti?
Kware kuwa, yoran kaɗe Allah na tuba astaghfirullah, menene laifin dan cikin kashi 5 ka karɓi kaso 4, takin da ka ɗauka ka bayar bashi da baka bayar ɗin ba manomi ya samu damar ya noma har ya samu amfanin gona ya banya ta kyau kore kyattar ta yi yaɗo.
Ai akwai abin da baka sani ba. Ni fa ba na so gwamnati ta fahimci haka, domin wani takin kyauta ake kawowa a raba musu, wani kuma gwamnati tana bayarwa da rahusa ne su zo su biya su karɓa.
Allah ya baka yawan rai. Babu abin da bature ma tun da kaga yayi wa mota ribas, to kai ka san za a yi kwangwabakon baya a duniya. A ai wannan abin da ka gani gwamnati ta fi amfanar ka fiye da kai amfanin da kake mata, sakamakon kowa ya san garin nan duk wanda ya yunkuro ta kake cewa ko dangwala, sai sun je sun dangwala wa gwamnati tsaf don ta koma kujerar.
Haka ne wallahi.
To don haka babu abin da idan ka saka farar ɗangonka ba za ta tashi ka kame kurum babu a hannunka ba.
Kai Liti.
Haba.
Daɗi na da kai akwai kan gado.
A ayo Allah ya baka yawan rai, Allah na tuba astaghfirullah, me laifin dan ka karɓi ma bisa 4. Allah ya baka yawan rai, ai ni bari in gaya ma ban ƙya ce talaka kullun ci ɗaya yake a rana ba.
Kai magaji, zo nan. Ina za ka je?
A daman zan ɗan zaga gari ne kaɗan ba wani.
Amma magaji, sono ina maka magana ka daina sanya waɗannan ƙananan tufafin. Ya kamata ka dinga kula da al'adarmu fa, domin wata ran idan ba ni kai za ka gaji kujerar nan da nake kai. Na sha maka magana a kai. Eh?
To, magaji, duk abin da mai martaba yake gaya ma, gaskiya yake gaya ma. Yar shakwarin nan da jaffa da ɗan dogon wandon nan, yar hular ka kurub shi ake yunkuri a sa, su ne kayanmu na gargajiya da muka taso muka gada. Amma ka je ka ɗauko aƙidar tafiyar Yahudawa irin sa'ar bebi, ga radiyo muke ji ana cewa sa'ar bebi ne suke wannan shiga. A radiyo muke ji. Amma ka ɗauko kana ɗan bahaushe, wata rana za a wayi gari kai za ka gaji kujerar nan. Kuma ɗa shi ne magajin baba. Mu dinga koyi da sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi, mu yi haƙuri mu karɓa, ranar gobe kiyama za mu ga ribar abin nan. Za mu ga ribar abin nan.
Shikenan, in Allah da zan gyara, zan dinga sa manya-manyan tufafi. To, nan dan shiga.
To, To.
sai na dawo.
Mai gari, he na tuna ran da muka je gidan garayen nan. Magajiya ta
Kai yaro bai yi nisa ba kake irin wannan magana.
Bai ji me muka ce ba. Allah taimake ka, abin da baka fahimta ba shine, ko in ce ka sani ko kuma mun manta ne.
Irin wannan karatun da ake zuwa birni a je a koyo shine mutum yake ɗauko wata muguwar tafiya al'adar Turawa, duk abu ya zo ilalace, mutane su zo su da sun sani ba a je ba. Da mun sani ba a kai shi karatun nan na zamani ba, gabar ya kamata a tura shi ije i koyo karatun Muhammadiyya.
Eh, ƙwarai da gaske, amma kuma Liti, karatun zamanin ma fa yana da amfani.
Haka.
Don yanzu idan aka kawo abu a rubuce, shi yake zuwa ya karanta kuma ya fassara mu.
Gaskiya ne, dan jin kunne na, Allah ya ji kan Sheikh Malam Jafar Mahamudu Adam, ya ce a shiga birni, a shiga ƙauye, a je a nemo ilimi a duk inda yake, mata yassara ya ƙulil wakati cikin kankanin lokaci.
Kai Liti, Kai sai zuba kake kamar wani rediyo.
Haka ne.
Haba. Abu ya riga ya wuce.
Zan kai na fahimci duk lokacin da na ɗebo hadisai na ko ayoyi da tsini kake.
A'a.
Malam, tunanin me kake kai shiru haka?
Ina tunanin karɓar rancen wannan takin zamani ne da mai gari yake rabawa. Amma kuma ina tsoro ka bashin yi min yawa.
To in ban da abinka, me amfanin da zaka karɓi wani rancen bashin takin zamani? Na ga dai noman da kake duk shekara yana isan mu.
Yana da muhimmanci. Saboda ina so idan na sai da kayan amfanin gonan nawa, kuɗin yi min rara da har zan iya biya wa Naja'atu kuɗin makarantar gaba da firamare.
Ni ko bana so in ji kana zancen ci gaban karatun Naja'atun nan.
To idan bata karatun ba, me za ta yi?
Aure mana.
Haka ne, aure yana da muhimmanci, amma kuma karatun ma kuma yana da shi. Karatun nan kuma ba mu same shi ba ingantacce, ya kamata a ce mun daure 'ya'yanmu sun sami ingantaccen ilimi. Ko kuwa?
Ka sani fa ita mace ce, ba wai ɗa namiji ba ne. Domin idan ɗa namiji ne sai a bashi dukkanin kowane irin karatu. Ya kamata a ce ka bari idan Habu ya girman ya so sai ka kai shi makaranta.
Wa ya gaya miki cewa macen karatun ta bashi da muhimmanci? Shi ko yake da muhimmanci. Saboda idan ka bawa mace ɗaya ilimi, kamar ka bawa duka al'umma ne. Haka na ji malam yana.
Ka bari idan Habu ya kai ya girma, ka kai shi kowane irin makaranta, ka kai shi duk inda za ka kai shi, ka kai shi. Naja? Najatu?
Na'am inna.
Fito. To gashi. Tafi ko na shirya miki shi sai ki tafi talla ko? To.
Za ki iya tura ta yin talla, amma ba ki so ta yi karatu ko?
Malam, neman kwabo da ɗari ne fa. Ya za a yi a ce mu zauna babu sana'a?
Ni kuma wannan ɗin shine ba na so. Saboda kin san illa da ke tattare da wannan abin da ake tura ta yanzu. Da kin gwammace gwamnati ta yi karatun akan ta je tallan nan.
Ke dai je kin ji, sai kin da Allah ya ba da sa'a ko?
Allah ya kare min ita kawai. Abin da zaki ce kenan.
Ya jama'ar wannan gari, kamar yadda na yi muku alkawari, idan taki ya iso za a raba wa jama'a, to mota ta biyu muke jira. Tunda an raba na farko ɗazu, duk wanda yake so ya zo ya karɓa, to ya tabbatar yana zaune a wajen nan.
Malam Jatau, ga dukkan alamu kana da magana da za ka yi. Allah ya baka yau rai, a bashi dama i magana.
Malam Jatau, me kake so ka faɗa?
Ina so a ƙara min ne, wadda na karɓa a motar farko bai ishe ni ba.
A Malam Jatau, baka tsoron kada bashi ya yi maka yawa, domin akwai sauran na bare da baka biya ba fa?
Allah baka yawan rai, in Allah ya da ba matsala. In kaka ta zo zan haɗa gaba ɗayan biya da bashin da ake bi na.
Malam Jatau, ka san fa yadda ka'idar bashi take.
Na ji bayanin kashi huɗu naka, kashi ɗaya namu.
Kada lokacin yayi a tuntuɓe ka ka ce baka samu ba.
In Allah ya da ba za a yi haka ba ma.
A'a, shi kenan Liti, idan mota ta biyu ta zo ka kirawo shi ya karɓi abin da yake so, amma a yi shi a rubuce.
Kai Jatau, jirani can ana gamawa, in taki ya ƙara so in baka mai dan ɓareren rubutu da kai, kai dan ɓareren sa hannu. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ya jama'ar wannan gari namu mai albarka, ku sani mai martaba iya kishin wannan gari kuma iya ƙaunar ku. A wannan lokaci idan Allah ya sa an ba kowa taki ya sami amfanin gona ya yi kyau, to za a karɓa hakan saboda a yi hakan don a yi gyara akan hakan.
Kun fahimta? Fahimtu? Jatau kai shiru.
Na yi da ni ma.
Na gode.
Ni ce Najatu, Najatu baiwar Allah, Allah ka kula da ni a kwance duniya.
Daina kuka Najatu, ki share hawaye. Na so na kula da ke amma ba.